Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau Lahadi 2 ga watan Safar shekarar 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuni shekarar 2025. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai baiwa masu yi wa ƙasa hidima su 210 shaidar kammalawa a ranar Talata mai zuwa. Za a gudanar da shagalin ba su shaidar ne domin nuna ƙoƙari da gudunmawar da suka baiwa ƙasar. Daraktan yaɗa labarai na hukumar ya yi wa ƙasa wato daraktan yaɗa labarai na hukumar yi wa ƙasa hidima Emeka Bemena ne ya sanar da haka jiya Asabar cewa taron zai gudana ranar Talata mai zuwa a babban ɗakin taro da ke Villa da ƙarfe 11 na safe. Za a baiwa masu yi wa ƙasa hidima sama da 200 lambar yabo waɗanda suka nuna ƙwazo yayin da suke aikin ƙasar. Shugaban Majalisar Dokoki a jihar Zamfara Alhaji Bilyamin Moriki ya bayyana marigayin Sarkin Gusau a matsayin mutum mai ƙoƙarin samar da haɗin kai da zaman lafiya a cikin al'umma. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Malam Nasir Biyabiki da ya fitar a jiya Asabar, inda ya bayyana rasuwarsa a matsayin babban rashi ga al'ummar jihar duba da irin gudunmawar da ya bayar, ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga gwamnan jihar Dauda Lawal da dukkanin masarautar birnin Gusau. Sama da manyan ayyuka 40 shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke gudanarwa a arewacin Najeriya a halin yanzu. Fadar shugaban ƙasar ta ce ayyukan sun shafi ɓangaren sufuri, lafiya da makamashi. Wannan dai na a matsayin martani ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi zargin an karkatar da manyan ayyuka zuwa kudancin ƙasar. Mai ba shugaban ƙasar shawara na musamman a kan yaɗa labarai Sunday Dare ya ce sama da ayyuka 40 gwamnatin ke yi a yankin arewacin ƙasar. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya ta ce ta kama mutane 11 da ake zargi da satar kayan titin jirgin ƙasa a jihohin Katsina da Niger. A wata sanarwar da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a Chief Cletus Onyimadu ya ce sun kama waɗanda ake zargi guda takwas ranar Juma'a a titin Shema zuwa Gusau a jihar Katsina. Bugu da ƙari, sun kama mutum uku yayin da suka miƙa su hannun shugaban 'yan sandan shiyar a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu sakamakon kifewar wani kwale-kwale a jihar Niger. Lamarin ya faru a yammacin jiya Asabar a kogin Zumba da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Sai dai har zuwa yanzu ba a kai ga gano adadin waɗanda suka mutu ba. Mafi yawanci daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su mata ne da ƙananan yara. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu.